A wannan mako an gudanar da bikin karɓar tabulluka a babbar ma'aikata mai kula da sashen ilimi ta jihar Tawa, DREN, wadda Alhaji Abdulnasir Ibrahim, Firizidan na M62 reshen jihar Tawa, ya yi kyautar su ga wannan ma'aikata domin a tallafa ma yara yin karatu cikin natsuwa. A yayin ba da wannan kyautar, gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu Musa, da ya yaba da wannan jan ƙoƙari na wannan bawan Allah.
Donc, chers membres du M62,
Ƙungiya ta M62, wanga tabulluka da kuka ba da guda 100 za a yi amfani da su kamar yadda ya kamata. Kuma ina miƙa godiya ta gaba ɗaya zuwa gare ku. Kuma ina mai tunatar da cewa dukkanin wanda yake da hannu a sashen ilimi ya kamata su ɗauki mataki domin wannan tabullukan su kasance masu amfani ga ɗalibai. Daga bisani Alhaji Abdulnasir Ibrahim ya bayyana cewa ya yi wannan kyautar ce biyo bayan ganin cewa gwamnati tana iyakacin bakin ƙoƙarinta domin ta tallafa ta kowane ɓangarori. Ya kamata a ce su masu hannu da shuni sun taya gwamnati domin gina ƙasar Nijar a cikin wanga lokuta da muke na refondation.
Da sunana ne da kuma sunan ƙungiya, babbar ƙungiyar ta farar hula wacce ake kira M62, wadda kowa san ta faɗin Nijar, wadda nake jagoranci a jihar Tawa, na niyya kawo ta gudumawa ga dukkan 'yan lahirin sashe na koyarwa. Kuma wannan biki da ake yi a nan, ana yin shi a nan yau, kuma ana yin shi a Zandar, kuma muna shirye-shirye za a yi shi a dukkan sauran jihohi guda shida insha Allah. Wannan niyya ce muka yi don kawo tamu gudunmawa ga wannan gwamnati, kyakkyawan gwamnati da take da kyakkyawan manufa, domin bai kamata ba a ce a ƙyale komai da komai a ce sai gwamnati. To wannan gudunmawa ce M62 ta ba da. Saboda haka muna godiya, kuma muna ma yara kyakkyawan zato wanda za su yi amfani da su. Allah ba su sa'a, kuma Allah ba su basira ta wannan shekara.
Madu Dangau, wanda yake matsayin mataimakin shugaba mai kula da wannan babban ma'aikata ta sashen ilimi na jihar Tawa, ya nuna godiyarsu da farin cikin su ga irin wannan taimako da Alhaji Abdulnasir Ibrahim ya kawo da kuma irin tasirin da wannan taimakon zai yi a cikin makarantu.
Muna yi ma coordination M62 godiya domin wanga babban taimako na tabul 100 da ta kawo mamu. Insha Allah wanga tabuloli za mu kai su inda ya kamata. Kuma za a amfani da shi yadda ya kamata. Kuma muna fatan sauran ƙungiyoyi su biyo bayan M62, su ma su kawo taimakonsu, don saboda lokaci ne muke yanzu wanda ya kamata a ce mu za mu ɗaukar nauyin kanmu. Wanga tabuloli tasiri za shi ƙwarai, don saboda za ku je wasu kalasoshi sai ku iske yara a zanne a ƙasa, haka nan za su koyan rubutu. Wannan ka rubutu ai ba za a tsammani ya yi kyau ba, amma wagga tabul in suka sami suka zanna su, insha Allah za ka ganin sun iya rubutu, don saboda shi rubutu yana da muhimmanci ga ɗaukar ilimi.
Wannan tallafi da Alhaji Abdulnasir Ibrahim ya ba da ya kamata a ce ya kasance abin kwaikwayo ne ga dukkanin masu hannu da shuni wanda su iya tallafawa a ɓangarori daban-daban domin mu gina ƙasanmu.